أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke kawowa na inganta rayuwa da lafiya. Shiri ne wanda wannan kafa tamu take kawowa ta Almabruk TV. Mun dawo kan batunmu na masu istimna'i. Ta abubuwan da yawa ban san ta ina zan ɗauko ba, amma da farko wa'inda suke da buƙatan magani a wurinmu ko buƙatan shawarwari ko wani abun da ya danganci haka, za su iya tuntuɓar mu a lambobin wayoyin da muka saka. Istimna'i a taƙaice shi ne wasa da al'aura, wasa da farji mace, wasa da azzakari ga namiji, ta hanyar amfani da dukkan wani nau'i na wani abu, walau ya zamanto vibrator ne ga mata ko kuma toy ne ga maza ko sabulu ko mai ko dukkan wani abun da mutum zai yi amfani da shi don ya gamsar da kansa. Wannan a dunƙule shi ake ce ma istimna'i. Don gama waƴansu ana ta istimna'i, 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 ba su san me ake cewa ba. To yana da illoli da dama. A can baya mun faɗi waƴansu daga cikin illolinsa, so kuma za mu ƙara maimaita wasu, za kuma mu kawo waƴanda suke sabbi. Bayanin yana da tsawo amma zan taƙaita lura da yanayin yadda lokaci. Mai aikata istimna'i yakan yi fama da matsala wadda take ta ƙoda, matsalar zuciya da matsala wadda take ta ƙwaƙwalwa. Sannan waƴannan abubuwan da na lissafo, da ƙoda da zuciya da ƙwaƙwalwa, dukka suna aiki gaba da gaba ne. Idan ƙodar ce ta taɓu, za ta taɓa al'aura, ɗaukewar sha'awa ga miji ko mace, wanda wannan illa tana kaiwa ga ko da bayan ka daina, idan ba magani ka nema ba, abun ba zai rabu da kai ba. Shi yasa za ka samu daga cikin mutane waƴansu sukan yi aure, idan har sun taɓa aikata wannan, su ce su har yanzu ba su haihu ba, don yana janyo matsalar rashin haihuwa. Ko kuma su ce har yanzu, in mace ce ta ce ba ta jin komai, sannan gabanta idan an kusance ta yana tsatsagewa, sannan tana fama da ƙaiƙayin gaba da fitan farin ruwa da waye da sauransu, duk zai iya janyo waɗannan abubuwa. Al'ada ma tana iya rikicewa. Haka nan idan ya zamanto namiji ne, zai fama da ƙanƙancewar gaba, ɗaukewar sha'awa, saurin inzali da sauran waɗansu abubuwa makamantan wannan, ya kai ga ya taɓa ƙoda kenan. Taɓa zuciya, mutum zai ringa jin ƙirjin shi kaman an ɗaura mai wani abu, yana mishi nauyi. Sannan da ya ɗan yi aiki kaɗan ko ya yi tafiya ko wani abun da ya danganci haka, zai ringa jin yana ta haki. Ɓangaren abin da ya shafi ƙwaƙwalwa ya haɗa da ido, ganin mutum zai ji yana raguwa, sannan kuma zai zamanto yana yawan mantuwa ko makuwa, ko kuma ya zamanto baya mai da hankali akan ainihin haƙiƙanin abin da ya tasa a gaba wanda yake yi. So ya kamata mutane ku gane kuma a kiyaye. Za mu ci gaba da bayani lokaci bayan lokaci da duk hanyoyin da mutum zai bi don ya kare kansa da kiyayewa da izinin Allah. Idan wannan shi ne shiganka na farko cikin wannan shiri, za ka danna subscribe, ka danna ƙararrawa, duk lokacin da muka saki wani bidiyo za ka same shi. A yi liking, a kuma yi comment, a yi sharing ma al'umma su ma su amfana. Naku har kullum Zakariya Haruna Abdullahi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.